Masarautar Sharifan Kano, masarautar Sharifan Kano, masarautar Sharifan Kano, jagora a Najeriya, masarautar Sharif.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Alhamdulillah, ‘yan uwa, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya sake ba mu ikon kammala muku wannan halka da muke akan Shirafa'u Biladin Sudan ko kuma Shirafa'u Biladina. Wannan jawabi na Shirafa'u Biladina da muke yi, muna faɗar tarihi ne da ya shafi zango na sharifai a Najeriya, musamman wannan ƙasa ta mu ta Hausa, musamman jihar Kano da ta tattara sharifai na sassa da yawa. A taƙaice, jawabin da muke akan wa'yansu 'yan uwa da suka bijira akan ta'asirantuwa da mulki ko kuma su fake da tafiya kamar ta ɗariƙa da yaɗa da'awa, kuma su tasirin abin da suka fi tasirantuwa da shi ba ɗariƙar ba ce, mulkin suke buƙata, suna ɗan yin dabarori ne na ya za a yi su kai ga biyan buƙatunsu. A wannan ƙasa akwai babban mashahurin malami ɗan uwa wanda yake a kodayaushe sharifai suna alfahari da shi, Sheikh Sharif Ibrahim Saleh radiyallahu anhu. Kowa ya san malami ne shi, kuma ƙasar Hausa ta tabbatar da sharifi ne shi, an tabbatar da masoyin manzan Allah ne da sharifai ga baki ɗaya. Amma kowa ya tashi zai jawabi ana cewa shi shehi ne, malami ne. Akwai babban sharifi waliyi a Sheikh Muhammad Abul Fatuhi, wanda aka fi shina da Abul Fatahi. Da an ce mai tarihin Sheikh Abul Fatahi, za a ce malami ne shi mashahuri wanda ya riga ƙasar Hausa ta san da shi har wa'yansu ƙasashe. Haka kazalika idan aka dinga ɗauko misalai na manya-manyan malamai sharifai da suka ba wannan ƙasa gudunmawa wanda ba su danganta kansu da sarauta ba, ana yi musu jawabi, ana ɗora su akan mizani na ilimi. Shi kuma wannan gida na Imam Muhammad bin Abdulkarim al-Magili gida ne wanda ya kasance kamar kasuwa ce. Mecece kasuwa? Wani in ya shiga zai sai kaza, wani in ya shiga zai sai kaza. To ya kasance taska ce ta musamman. Mashaya ainihin gidan shine farko sun ɗabbaƙa koyarwa ta manzan Allah da sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ta gadar da gidan. Kamar matafiya ta biyu ita ce jihadi fi sabilillah ilallahi wa rasulihi. Na uku shine dai ƙara ɗora amur bil ma'ruf wa nahi anil munkar. Na huɗu shine horarwa ga sarakuna ga baki ɗaya da kuma musulmai zuwa kafirai. Wannan gida ya taka rawa ta musamman ba a Najeriya ba, a biladi Sudan ga baki ɗaya, ita ce ma'ana West Africa. Ba West Africa ba, har ƙasashen Turai wannan gida ya taka rawa a gudanar da da'awa ta musulunci da jihadi. Abin da yasa na ce kasuwa ce wannan gida, ita matattara ce, kogi ne, mashaya ce wanda al'umma ta ƙasar Hausa suka sha. Idan mutum bai sha ba, baban shi ko kuma kakan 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 shi ya ɗosani wannan madadi da sharifai suka shigo da shi cikin wannan ƙasa. Kamar in ka ɗauko Sheikh Usman bin Fodio, malami ne shi kuma mujahidi ne shi, da ya kafa ya jihadi sai kuma ya kafa daula domin musulunci ya ƙarfi inda mulki a tsoratar a horar. Haka kazalika sarakunan Kano na wannan lokacin da suka ga sharifai sun zo sun cika gari ko ina, duk sharifin da ya to na garbul Ifriqiya, saboda ba wani guri da za a ce akwai masarautar sharifai, nan Kano suke tawa.
Sarakunan Kano sai suka ce to su ba za su iya ba, tunda Najeriya ma tana da sharifai amma ɗaiɗaiku ne, ƙwallo uku, ƙwallo biyar, ƙwallo 10, neman inda suke ma a gansu ake ba a samu ba, amma sai a Kano. Da haka ya kamata tun lokacin Muhammadu Rumfa ya ba wa Imam Magili ya kasance wannan ta zauna a mashaya ta jihadi, mashaya ta ilimi, mashaya ta kaza, mashaya ta kaza, amma ya kasance siyadatu ahlul bait ta kasance li'usrati Muhammad bin Abdulkarim al-Magili, ta zama akan familin Imam Muhammad bin Abdulkarim al-Magili. To kana sarki ko kana wani mai mukami, sharifi ya laifi ka horar da shi, sharifi ya laifi ka dake shi, sharifi ya laifi ka hukunta shi, sharifi ya laifi ka musguna masa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Fatimatu Zahra bid'atan minni, man azaha faqad azani. Ko ba haka ba? Abin da aka cutar da ita ba ita aka cutar ba, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam aka cutar. To ɗanta Sayyidina Hassan, haka kazalika Sayyidina Hussein, haka kazalika jikanta na hawa dubu, in aka kalle shi da nazarin cutarwa ko zalunci, to wannan kakannin nashi aka taba. Sai kasance ƙasar Hausa ba su da damar da wani sarki a ƙasar Hausa zai control ɗin sharifi, zai iya wa sharifi umarni ko ya masa hukunci. Shine samar da masarautar sharifan Kano, aka tabbatar da ita ta zama ita ce masarautar sharifan Najeriya, wanda duk wani sharifi da yake Najeriya in yi ba daidai ba za a iya kira shi a masa hukunci ko kuma a nuna masa ya bar kaza ya kaza. Kuma da kare hakkin sharifai a dukkan inda suke, da haɗin kansu, da shayar da su zuwa matafiya ta alkhairi. To alhamdulillah, kamar yadda nake so in ɗan ba da reference kaɗan da wannan littafi da jihar Kano ta riga ta yi shi, ko kuma jami'a ta riga ta yi shi, ko kuma marubuta na jihar Kano suka yi shi, sun yi shi ne ƙarƙashin daɗaɗɗun rubutu da suka samu tun zamanin Muhammadu Rumfa. Sun yi shi ne ƙarƙashin rubututtuka da suka samu daɗaɗɗu tun zamanin sarkin Kano Bagauda, har ta gangaro zuwa kan Muhammadu Rumfa, har Imam Muhammad bin Abdulkarim al-Magili ya shigo zuwa wannan ƙasa. Da haka wanda yake neman wannan littafi, sunan shi ainihin Kano Chronic, tarihin da Kano Chronic suka yi shi. Na biyu kuma suka ambace shi da Larabci, Tarihun Arbabi Biladil Musamma Kano.
Masarautar Sharifan Kano, masarautar Sharifan Kano.